Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Kamar yadda na yi muku alkawari a cikin wannan shiri namu na IB Yobe Talk Show, zan kawo muku manya-manyan mutane wa'anda za ku ji tarihinsu da kuma yanayin gwagwarmayar da suka yi da kuma faɗi tashin da suka yi kafin su kawo matsayin da Allah ya kawo su a yanzu. To mun aika saƙonni na gayyata zuwa wajen manya-manyan mutane daban-daban. Daga ciki ne muka samu, cikin yardar Allah, muka samu sarkin masu magani na ƙasar Bade, masu maganin gargajiya, ya amsa wannan gayyata tamu. Yanzu haka gashi nan muna tare da shi a wannan shiri namu mai suna IB Yobe Talk Show. Sarki, barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Barkanka dai.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma na wannan gari mai albarka, garin ƙasar Bade baki ɗaya a cikin Yobe State kuma Najeriya, ina yi wa kowa da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki, barka da zuwa. Da mu da mutane baki ɗaya wanda suke kallon mu yanzu haka, muna so mu ji menene sunanka, sannan kuma wane ne sarkin masu magani na ƙasar Bade?
Alhamdulillah, sunana Dr. Gubro Malam Dauda, wanda kowa ya sani, ba zan ce a nan Bade kaɗai ba, a faɗin Najeriya har ma da waɗansu garuruwa na ƙasashen ƙetare. Ni Dr. Gubro, kafin in magana na sarkin magani na ƙasar Bade, asali ni haifaffen mutumin Machina Local Government ne a nan Zone C a kuma Yobe State. Amma gwagwarmaya ta kai ni jihohi har da waɗansu ƙasashe domin samo ilimummuka daban-daban. Amma farko na fara daga ilimi na Alƙur'ani mai girma da kuma littattafai na addinin Musulunci. Na kuma yi karatu daidai gwargwado na Alƙur'ani, na kuma karantar. Tunda na kai matsayi wanda har za a rubuto allo daga wani wuri a kawo gabana in yi wa mutane bita a matsayin darasi. Na kuma riƙe yara wanda a yawona da na yi, na je inda na samu masu tsangayu, mun raba biyu, na riƙe koyarwa, sun riƙe kula da yaran da suke zuwa daga unguwanni.
Masha Allah.
Bayan haka, alhamdulillah, har na kai ga matsayin samun iyali, na ga ya kamata abin da na sani na asali in ƙara ƙarfafa shi, shine sana'ar maganin gargajiya. Na kuma shige ta gadan-gadan, dama da haske na Alƙur'ani da kuma ilimin da na gada. Ban shekara 2 da haka ba na zama memba na ƙasashen renon Ingila na Afirka ta Yamma. Na zama mamba a Najeriya.
Masha Allah.
Bayan haka ina nan ina gwagwarmaya, ina buɗe wurare har Allah ya kawo ni na ce bari in dawo gida in amfanar da jama'ar mu. Na zo na zauna a gari wannan gari mai albarka, garin Bade. Kuma Allah ya albarkaci rayuwa ta, ya albarkaci sana'ar mu. Na zo har na riƙe shugabanci na ciyaman shekara 10 a ƙungiyance. Daga nan kuma mutane masu daraja, mutane masu alfarma, masarautar Bade suka bani in zama sarki naɗaɗɗe na masarautar ƙasar Bade. Kuma alhamdulillahi har an kai ga naɗi, an gama bukukuwa. Don haka mafi abin da na fi alfahari da shi a rayuwa ta kakaf ba sama da martaba da darajar da na samu daga masarautar ƙasar Bade. A sakamakon yin haka, Nigerian Union Herbal Practitioners ta Najeriya, na zama sarki na ƙasar Bade, suka ce to tunda na zama sarki, sun bani ni ne sarkin sarakuna na arewa maso gabas. A harkar duk wani mutumin da aka naɗa da sunan sarki iri-iri na wanda masarauta ta naɗa shi na arewa maso gabas, a ƙarƙashi na yake.
Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Borno da Yobe. Kuma na samu wannan daraja ne daga darajar da su masarautar Bade suka bani.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, wannan tambaya da kai, da yawa daga cikin jama'a waɗansu sunana suke ji, waɗansu ba su taɓa ganina ba.
Eh, haka ne.
Waɗansu kuma sun san ni amma ba su san ina ne mahaifata ba. To wannan shine takaitaccen tarihi na saboda ƙarancin lokaci.
Masha Allah.
A wannan sana'o'i in mun yaɗa jama'a da yawa, saboda ina da yara waɗanda na koya wa sana'a suke mana sana'a a yanzu mutum 54.
Masha Allah, wanda suna ƙarƙashin ka.
Wannan suna ƙarƙashi na, waɗansu saboda nauyi da kuma yadda rayuwa take na ba su damar su ci gaba da irin koyarwar da na musu, inda suka yi tuntuɓe su taɓo ni sai a sanar da su. A cikin ƙasashen ƙetare akwai garuruwa da yawa da mun yi nisa a ciki sosai yanzu haka da jami'anmu da iyalansu suna zaune, waɗansu kuma iyalansu suna nan. In sun je sun yi sana'a su dawo wurin iyalansu.
Masha Allah. Sarki, tun da ka fara wannan sana'a ta maganin gargajiya tun daga farko har izuwa yanzu da Allah ya ɗaukaka darajar ka ka zama sarkin masu magani na ƙasar Bade, ana fuskantar ƙalubale da yawa. Mutum yana fuskantar ƙalubale tun daga tasowansa har zuwa ya cimma abin da yake so ya cimma. Dakta, wane irin ƙalubale ne wanda ka fuskanta daga lokacin da ka taso zuwa yanzu da ka zama sarki?
To alhamdulillah, ka san babu rayuwar da ba ƙalubale, amma mafi girman ƙalubale da na fuskanta shine na yi shi tun ina yaro. So, domin duk lokacin da za a ce za ka tafi neman ilimi, za ka haɗu da ƙalubale na babu da na yunwa, kuma mun cinye su kafin mutane su san mu. Da muka ci wancan kuma hasken Ƙur'ani tare da addu'o'in da aka tashi tun ana ƙanana ake yi, har muka girma kuma muka san me zai mana ciwo, bari mu tare shi da addu'a, ko me zai zo ya zo mana da sauƙi, sai ya zama mun samu abu da yawa ba tare da ƙalubale ba. Sai ya zama mutane ne ma suke so mu zama kafin mu mu shirya mu zama ɗin.
Haka ne. Amma shi ilimin sanin maganin gargajiya da kai, ka gaje shi ne a wajen iyaye da kakanni ko kuma tashi kai ka nema kamar yadda wasu suka nema?
To alhamdulillah, ka san shi asalin maganin gargajiya mutumin arewa zai ce kowa ma ya gada, domin ilimi ne wanda ku kuna da ilimi kaza, gidan su wane kuma suna da ilimin kaza. Wanda da kafin magunguna na zamani su zo, kowa yana dogaro da abin da Allah ya sanar da shi da kuma abin da Allah ya sanar da ɗan uwan shi. Inda na fi ƙarfi, kamar yadda na gaya maka, shine Ƙur'ani. Domin kamar yadda iyayenmu suke bani tarihi, kakanninmu na biyar ma mahaddata Ƙur'ani ne. Kuma dama su farkon magani ko kuma asalin magani da yake magance jinya dama abubuwa ne guda uku. Farkon su addu'a ce, shine mu ce Ƙur'anin ne. Na biyu shine kuma magunguna da na bature da na gargajiya da kuma waɗansu hikinkimu da Allah ya sanar da mutane wanda bai saɓa wa shari'a ba. Na uku shine duk in an yi waɗannan abubuwan akwai matakin da ake kaiwa dole sai da shi, shine aure. Waɗannan hanyoyin guda uku su ne hanyar magunguna. To amma idan ka fara sanin farkon, to sauran duk wani abu da ka ji an yarda a yi amfani da shi ko an yarda ya zama magani, to sai wanda nafsi shine Ƙur'ani da hadisi ya yarda cewar a yi amfani da abu. Sai ya zama mun san shi haka a karance. Kuma dama mun tashi a gida taimakon ake zuwa wurin kowace irin matsala ake zuwa wajen mahaifina. Da na tashi kuma ni na fi kowa a gidan mu assasa abin da ake bayarwa. To ka san, kamar yadda na ce maka, na yi makaranta ta fannin ba da magungunan gargajiya. Akwai wata makaranta a Damaturu da ake ta Dr. Muhammad Jawa, Professor Muhammad Jawa. Na yi na gama, yanzu haka ina da certificate ɗin a hannuna. Na kuma yi makaranta ta sanin mutum da ɗabi'o'in shi. Shi kuma akwai abin da ake ce mar falaki. Za ka ji mutane a gidajen rediyo suna cewa rana za ta fito ƙarfe kaza ta faɗa ƙarfe kaza, ko kuma alfijir zai fudo Za a daina cin abinci na sahur ƙarfe kaza har za a koma kaza. Na yi wannan ilimin.
Wannan ilimin kenan.
Kuma mai ɗan tsawo. Ina da kuma ilimin mutum da ɗabi'ar shi. Amma kamar yadda shine modernizing da asibiti suka yi ko kuma Turawa suka yi, shine su gane cewar wane yana da jinya kaza, da yake komai da ka sani na duniya lamba ce. To da wannan lambar muke amfani. Idan kana da ciwo kaza, mu gane ciwon ne yake damunka, kuma muna iya cire magani a cikin shi wannan ilimin. Idan muka haɗa ararraɓi da kuma kai marasa lafiyan, akwai abin da muke fahimta mu gane cewar zai iya zame ma magani, zai kuma karɓi jikinka ko ba zai karɓa ba. To ala kulli halin, duk lokacin da aka ce mutum ya san abu mafi girma a cikin ilimi, to sauran ilimummukan waɗansu daga ka taɓa su kaɗan, Allah zai sa maka sauran.
Masha Allah, za su zama suna zuwa ne kawai.
Suna zuwa insha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah. A dakta, a lokacin da yanzu kuke ba da magungunan gargajiya, a yanzu haka akwai yanayin yadda kuke yi kamar na'ura ko kuma da baiwar da Allah ya muku kuke gane cuta a jikin mutum, ko kuma kuna amfani da wata na'ura ne kamar yadda ake modernizing a gane?
To alhamdulillah, wannan tambaya za ta yi mana amfani kuma za ta yi al'umma ka taya su ka musu tambaya baki ɗaya. Domin kowane ɗan adam da ka sani yana da baiwa, sai dai in ya yi wasa da baiwar da Allah ya bashi. Kuma ana so kowane ɗan adam ya zama yana kula da lafiyar shi ba tare da ya jingina wa wani kula da lafiyar kanshi ba. Saboda idan na ci kaza zai iya zama damuwa, idan na sha kaza zai iya zama kaza. Ana so kuma ɗan adam ya amfani da tunanin shi, ya amfani da baiwar da Allah ya bashi, ya kiyaye rayuwar shi da lafiyar shi. Mukan iya ƙoƙari sosai wajen ba da maganin shi kanshi, kuma mukan kira ga waɗanda suka shiga sana'ar maganin gargajiya cewar maganin gargajiya dama can yana da asali, amma kar a kauce wajen da asalin shi na ba da shi wurin yin amfani da shi. Mukan iya ƙoƙarinmu mu gane abin da jikin gangan jikin ɗan adam baya buƙatar shi, sai dai a shafa, ba zai yiwu mu ba da a sha ba. Akwai buƙatar ka gane cewar wane irin magani ne mai diabetes zai iya sha, wane iri ne wanda ba zai sha ba. Muna iya ƙoƙari akan haka.
Kowanne ana bin shi daki-daki.
Ka yi ƙoƙari ka fahimci menene yawan shan shi zai zama damuwa, domin kamar ta sashi na, tunda kamar da na gaya maka na yi makaranta, a ilimi ake fahimtar irin wannan abubuwan. Ka gane abin da ya dace da gangan jikin ɗan adam ka bashi, saboda ko abinci ne ba a so ka ba wa gangan jiki abin da yake so, ka ba wa gangan jiki abin da yake so, kar ka yi amfani da abin da zuciyarka take so. To kuma muna kiyaye wannan sashi, alhamdulillahi akwai samun ci gaba ta ɓangaren gane jinya. To ko ta waya ka yi mini bayanin kaza ke damun ka, in dai ka yi ɗaya, ka yi biyu, to na uku in dai ka gama, in lissafin ya kai 21, 7 sau 3, in Allah ya so ya yarda, ko baka faɗa ba zan gaya maka ciwo kaza ne ke damun ka. Kana jin kaza, eh, kana jin kaza, eh, za ka ji kaza, eh, ba daga za ka fara ba, wallahi haka ne, da kaza haka za mu rinƙa yi da majinyaci. To yau da gobe ce, in dai Allah ya baka fahimta, to kusan shi ɗan adam ba za a ce ya fi kwamfuta ba, kwamfuta, amma mutum ne ya yi da kuma ilimin da Allah ya bashi, kuma an samar da ita ne don a samar da sauƙi.
A sauƙaƙa wa mutum.
Akwai wani lokaci da muka yi hira da wani ma'aikacin gidan rediyon Kaduna, lokacin na zauna can shekara 9. Da muka gama ya ce, saboda iliminka da muka ji wurin ba da magani da gane jinyar da take damun mutane, mun kira ka da baƙin mutum da kan banasare.
Masha Allah.
To alhamdulillahi, ba bature ne kaɗai yake da ilimi ba. Shi ɗan adam, kamar da na gaya maka, kowa Allah ya mishi baiwa, wallahi sai dai in kai wasa da baiwa da Allah ya baka. Amma in dai za ka yi amfani da ita, duk abin da ka faɗa yanzu da babu shi. Kuma rayuwar za mu ce ta fi haka inganci, ɗabi'unmu sun fi haka inganci, kuma da dai wannan basirar da Allah ya bamu, ya ba wa mutanen baya, da ita suka yi amfani. Ba ma tsoron karɓar gyara saboda faɗin ilimi.
Idan muka yi wa'insu abubuwa don ijtihadi a kanmu, aka gano cewar a wani ilimi akwai damuwa, muna dakatar da shi daga ranar, kuma mun yi cancel ɗin shi, ba zai sake shiga cikin lamarinmu ba wurin ba da taimako akan kiwon lafiyar mutane. Wannan shine hanyoyin da muke bi, muna kuma kiyaye hanyoyin da ake ba da magani.
Masha Allah.
Ka san wancan bayanin ya muke ba da magani aka yi, za kuma mu yi bayani akan ƙoƙarin da muke yi kowa ya zama kamar mu.
Masha Allah.
So an kafa ƙungiya. To da aka kafa ƙungiya kuma, duk lokacin da ka zama shugaba, ilimin ka zai ƙara wa ƙungiyar samun ci gaba.
Haka ne.
Muka ga me ya dace akan jama'a. Idan ka ga majinyaci, kar ya zama ka ga hanya, alhamdulillah, ka ce ka samu hanya ta za ka samu kuɗi. Sai dai ka sa wa zuciyarka cewar ka samu majinyaci wanda za ka taimaka mishi, warkewar shi ta zama ita ce mafificiyar niyyarka. So sai muka ga kamar yadda mutane suka lalace, ya kamata mu To ya kamata mu yi takardu na state, mu yi na local government, mu kuma tantance mutane. Duk mutumin da yake sai da magani, muna da record ɗin shi. Waye malaminka a sana'a? Gada kai ko wani ne ya koyar da kai? Wane ne ya koyar da ni? Ya baka takardar, ya cire ka a kai, ka iya, ka je ka ci gaba da ba wa mutane magani. Idan mun bincika ba a samu haka ba, za mu dakatar da mutum. Idan kuma an bincika kana da isasshen malami wanda shi kanshi malami idan aka faɗa mun yarda da ilimin shi, mun yarda da koyarwar da ya maka, to sai a baka dama, saboda amanonin da yake wuyanmu na al'umma. Mutane mu suka sani akan jagorancin kula da ɓangaren masu maganin gargajiya. Idan aka cutar da su kuma, mu Allah zai tambaya wannan ɓangaren amana. Shi yasa muka jajirce wurin tantance masu ba da magani. Sai mun same ka da ƙwarewa, sannan kuma mu mu baka takarda akan cewar kai ka zama mai magani. Muddin idan mutanenmu suna zagayawa suka tarar da kai baka da wannan takardar shaida, to ka nuna musu kai ba mai magani ba ne. To tunda kai ba mai magani ba ne, to za ka fuskanci hukunci, tare da kuma in aka sake ganin ka da kana ɗauke da kayan magani to za a maka hukunci mai tsanani.
na gargajiya,
Muna da kuma dokoki kamar guda 12 waɗanda muka yi su daga ƙananan yara da ake ɗora wa sifika, daga masu tallar sifika suna kunnawa cikin kamar ɓangaren gurin da aka yi jana'iza, ƙofar fada, police station, helis, ma'aikatar kiwon lafiya, da kuma buɗe bolin da yawa, da kuma doka akan tallar batsa.
Kamar wajajen da ba a son hayaniya.
Wajen da yawa. To kuma talla ma mafi muni da muka fi ƙi shine mu samu mutum yana maganganu na batsa wanda zai zubar wa yaran mu tarbiyya.
Haka ne.
Wannan shi ma babbar doka ne da muka sa mai zaman kanshi. Mu samu mutum yana sai da magani yana maye, mu samu mutum yana sai da magani cikin ƙazanta. Waɗannan duk mun yi rubutu. Idan mun kama mutum, akwai tarar da za a mar, akwai kuma dakatarwar da za a mar, akwai kuma hanyar da za a sa shi bayan dokar da aka ɗora mar ta wuce. To mu same ka cikin kaza, cikin kaza, cikin kaza, kuma sai ya tabbata haka sannan za a barka.
Haka ne.
To da dokoki masu yawa da muka sa saboda kare lafiyar al'umma.
Kamar a yanzu zaka gani kamar fannin social media, zaka ga wasu idan suna tallan magungunan su, zaka ga mafi akasarin tallan tun daga farko har ƙarshe maganganun batsa ne kawai. Tun daga farko za a rinƙa wani jinyar ma na sanyi ne, amma zaka gani an sako wata maganan da bata shafi ma jinyar sanyi ba, ko wani ƙarfin namiji, ko wani kiwon lafiyar mace. Zaka gani hanyar da za su bi su yi tallan maganin nasu, dole sai sun sako batsa a ciki. Shi ma wannan duk kuna yin maganin su kenan idan aka kama aka shigo da shi cikin ƙungiya?
To alhamdulillah, ka san kowane yanki akwai wanda yake shugabantar yankin. Ala kulli halin kuma ana so duk lokacin da abu ya shafi yankinka, ka yi ƙoƙari ka ji an kiyaye waɗannan dokoki. Abin da ya shafi waɗansu sashe, duk da muna tuntuɓar juna a tsakaninmu, mu da muka hana a nan aka hannu, ba ma jin daɗi idan muka ga mutane suna irin wannan tallar A wani waje, domin ba dole sai ka yi talla da irin wannan kalmomin sannan za ka samu abincin da za ka ci ba.
a wani waje. Haka.
Idan na yi misali da kaina, ina yaƙi da abubuwa na batsa Barantana a ce ni a same su daga gare ni.
Haka ne.
Kuma abin da duk ɗan adam yake iya ci, ni na gani ma ina ci. Shi abin da ɗan adam yake iya yi, ina iya yi. Shi yasa nake ga to menene dogaran mutum da sai ya dogara da tallar batsa sannan yake tsammanin za a fahimci
yaya
ga yadda yake ba da magani, ga irin abubuwan da yake talla, sannan a gane. Sai dai in ka ɗauki tunaninka a haka, sai ka tafi a haka.
Haka ne.
Amma alhamdulillahi, duk da tarihi da ya nuna tun daga lokacin ma'aiki, dama ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Idan za a yi kira zuwa wajen Ubangijinka, inji Allah ya ce mar, ka yi musu da hikima da kuma maganganu masu laushi waɗanda za su yi wa wanda ake yi wa daɗi. Ba wani abu da yake cika lokaci ɗaya. Idan muka duba yadda Allah yake tafikar da lamarin shi, komi daga ƙasa ake ɗaukan shi a hankali yake zuwa girman da kake buƙata.
Eh, haka ne.
Da ba a san da irin wannan hane-hanen ba, ba a san da irin wannan dokokin ba. Yanzu alhamdulillahi mun yunƙuro da mu da maƙotanmu masu mulki irin namu, masu muƙami irin namu, kuma alhamdulillahi muna cin nasara a cikin wannan tafiyar. Wata rana masu sauraro za su daina jin wannan matsalolin insha Allah na batsa. Kuma muna fatan haka.
Yanzu idan aka samu kaman wani majinyaci a wani gari haka, kamar yanzu ai kai kana wakiltan North East ne, to sauran wajaje idan yau aka kira number ka aka ce, "Sarki, muna da majinyaci kaza kaza," aka faɗi kalan cututtukan da suke damunsa, kana iya haɗa magani ne daga nan ka aika, ko kuma za ka haɗa wakilanku na can ne ka tura musu su yi wa wancan, ko kuma kai ne za idan akwai buƙatar ka je ka ga majinyacin, duk kuna yi, ko kuma yaya abun naku yake?
Ba wanda ba zai yi ba saboda ceton rai ne.
Haka ne.
Amma alhamdulillahi kaga ina da cibiya a cikin garin Adamawa, ina da shi a Jimeta, akwai wani gari iyakar Kamaru ana ce mar Tango. Akwai a Mubi, akwai a Gombe, akwai a Bauchi, akwai a Taraba, akwai a Zaria, akwai a Kano, akwai a Jibiya, akwai a Daura, akwai a Gaidam, akwai a Damaturu Yadin Domi, akwai a Haɗeja.
Masha Allah.
To ire-iren wannan guraren na maka misalin su ne, kamar Nijar akwai a Maini, akwai a Difa, akwai a Zandar, akwai a Agadas, akwai a Arlit.
Masha Allah.
Na Maraɗi, akwai a Maraɗi saboda ya dawo yanzu ya sake koma shi ma. To ire-iren wannan guraren da dama wani lokacin sai an ji tallar ka, sai kuma an san ka a wajen, sannan za a nemi cewar ina ne wannan magani.
Eh, haka ne. Sannan kuma da yadda aka ji daɗin maganin kenan.
Alhamdulillah, na sanar da yara cewar idan a ba da gaskiya, kar mutum ya sake a tambaye shi abin da babu ya ce gashi saboda abin duniya. Babu mutumin da ya taɓa zaluntar al'umma ya ɗore lafiya ƙalau ya kai kuma aka ƙarshen shi lafiya.
Haka ne.
Mun kuma training ɗin kowa akan haka. Idan mutum aka zo mar da damuwa tafi ƙarfin shi, ka buga cibiyar ku.
Masha Allah.
To sukan yin ƙoƙarin haka kuma su bugo mini in gaya musu cewar wataƙila maganin ba za a same shi a wajen ku ba. Amma tunda muna da haɗaɗɗe a nan, zan tura maka, kai kuma ka ansa ka ba wa wanda ya zo wajenka wannan fatawar. Sai dai garuruwa da su suka ji daɗin magungunan mu, wa'insu ba mu da branch. Sai dai mutumin ya zo nan ya saya ko ya je wurin yaran mu ya saya, ya yi amfani da lambar waya ya kira. To idan aka haɗa magunguna ko idan muka yi waya aka haɗa mu da majinyaci, ya gaya min asalin irin damuwar da take damun shi, to sai mu haɗa mar magani daga nan a tura, yaron ma ba zai sani ba saboda a wurin shi aka sai magani amma bai san ina garin, ina mutumin, wani gari ya tafi ba.
Haka ne.
To daga garin da shi ya je ɗin, wani lokacin talla tana yaɗuwa, sai kuma mu ba da magani a aika inda ake buƙatar maganin. Duk muna yin haka.
Masha Allah.
Jan kunne da muke yi wa al'ummar mu waɗanda muka yi wa training, na faɗaɗa ta zuwa ga al'ummar duniya waɗanda suke ba da magani. Kowa ya sani cewar Magani daban, jinya daban, ko an sha fa ba za a ga biyan buƙata ba.
Tabbas wannan haka.
Don haka ilimi yana da yawa, da ban sani ba da babu, ilimi ne mai zurfi, kuma rabin ilimi ne. Idan an zo da ciwo baka sani ba, za ka iya haƙura domin ka ji daɗin gaba. Idan kuma ka runguma, to ka sani duk daɗin da ka ji yanzu zai zame maka larura zuwa gaba. Ba a gina jiki da haram, mafi girman abin da Allah ya hana, ka ce kuma za ka ji daɗin jikinka ko kuma rayuwarka za ta yi kyau a gaba. Mun yi haka a yaranmu kam, alhamdulillahi, iya adadin da na gaya maka nan mun ci nasara. Ina yi wa kowa da kowa nasihar ya ɗauki wannan koyi da muka yi wa yaranmu, zai mara amfani duniya da lahira.
Masha Allah. Sannan dakta, a matsayinka na wanda Allah ya ba shi baiwa ta sanin maganin gargajiya, yadda za a magance cuta, da kuma Allah ya baka baiwar yadda in ka kalli mutum ma za ka iya gane cutan da yake damunsa, ko kuma idan ya faɗa ma wani sanin kaɗan daga cikin cututtukan, ai abubuwan da yake ji, za ka iya gane menene yake damunsa. To dakta, wane irin shawarwari ne za ka ba wa musamman matasa domin su kiyaye lafiyansu da kuma gujewa wasu abubuwan da za su sa lafiyansu ta ɗan samu naƙasu?
To alhamdulillahi, wannan filin da ka ɗauko fili ne wanda nake so mu samu lokaci musamman mu yi magana a kan shi.
Masha Allah.
Saboda amma zan taɓa kaɗan daga ciki, saboda cikin baiwar da Allah ya mana na gane musabbabin ciwo ko kuma sababbin yaɗuwar jinya wanda mutane suke suna ta damun, abin yana damun su maza da mata ba tare da sun san ta ina matsalar take ba. Akwai tarihi na mutanen shekaru 30 da suka wuce, abin da ya baya, kowa da kowa yana faɗin nagartarsu ta fice ta yanzu. Idan muka yi duba da abubuwan da suke amfani da shi da abubuwan da suke yi, ya bambanta da namu. Kuma bayanin da na yi na ɗazu, ka san muna ɗaukan duk abin da muka gani na sha za mu sha ba tare da mun san ma ya aka yi shi ba. Duk abin da muka gani na ci kawai za mu ci ba tare da mun san amfanin shi ba. Yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo mana matsala a rayuwar. Akwai wani abu da ake ce mara wai istimna'i, wanda waɗansu su ji shi a waya, waɗansu kuma su ji shi a haka a bakin mutane, amma maza da mata ba sa iya gane menene istimna'i. Bari in ɗan yi shi kaɗan saboda shi ne kusan musabbabin abin da yake damun al'umma, kuma jone yake da sanyi. Amma da kafin yanzu ina sanyi ya shiga ba a cewa komai sanyi, wanda da daga rana da basir da shawara shi kaɗai mutane suka sani, kuma ranar ake har yanzu. Amma ba a zancen rana, kowa ya zo iya larurar shi matsala akan sanyi ne. Sanyi akwai sanyin, tunda shi kanshi ya kasu kashi biyar, zancen shi mai faɗi ne. Amma mata suna istimna'i, maza suna istimna'i. Shine abin da mutane da yawa ba su gane ba. Mata ba lafiya, maza ba lafiya. Faɗin da na ce shine zan gaya wa mutane irin hanyoyin da ake bi a samu wannan matsala. Ba na sanyi ba, na abubuwan da suke damun mutane a yanzu wanda aka ɗauke shi a matsayin sanyi. Kiyaye dokoki na shari'a na mata ya bambanta da na da, ya bambanta yadda ake yin shi a yanzu da kuma yadda mutanen da suke yi. Yanzu ba za mu iya cewa komai ba, tarbiyyar mutane ba a hannunka take ba, amma ƙetare iyaka ne na shari'a mace ta yi kowace irin shiga ta fito layi, idan ta wuce a gaban mutane ko mazaje masu lafiya, dole akwai abubuwan da zai zo musu a rai. Wata ta sake haka, wata ma ta sake yin haka. Akwai wani abu da yake ƙwaƙwalwar mutum, kowane namiji, wanda lokacin da ya gani tsigar jikin shi ta tashi da irin shigar da mata marasa ɗa'a akan addinin Musulunci suke yi, to akwai wani ruwa da yake zuwa, shi kuma ruwan ba zai koma inda yake na da ba, kuma ba zai fita ba.
Yau da gobe ana yin shi, to babbar damuwa ne wannan a gurin mutumin da bai aure bai istimna'i ba. Kuma in ya taru ya daɗe, ba sanyi ba ne, amma wani istimna'i ne na wani layi daban shi ma, wanda kai baka san ma ka yi shi ba, amma da yake kana da lafiya ka san kana da sha'awa.
Tabbas.
To har ka zo kuma ka riske kanka a istimna'i, wanda zai zama mummunan abu a shari'a kuma mummunan abu a rayuwarka. Saboda duk lokacin da za ka zama haka, ko iyalinka ce take yi maka haka, to yana iya zama damuwa a ƙwaƙwalwa, yana zama damuwa a aikin zuciya, yana zama damuwa ta gefen ciki. Akwai wani ƙurji da yake haifarwa saboda tsayawar ruwan sha'awa. Bayani ne waɗanda duk yadda za mu yi wa mutane, bai kai a ce mai matsalar ya zo ya same ni, zan fi gaya mishi, saboda magana ce ta sirru da za mu iya yi bisa kare dokokin da muke sawa akan mutane masu yaɗa waɗansu maganganu ko wani iri.
Haka ne.
Amma an yi wa mutum abu a taƙaice lokacin da yake buƙatar ya ji cikakken bayani da yadda ya samu ciwon. Zancen yana da faɗi, idan aka samu lokaci za mu yi musamman bayanai, mu ƙara ɗan ba wa mutane haƙuri. Za mu rinƙa sako maganganu kaɗan daga ciki tare da sakayawa yadda za su fahimci yadda matsalolin suke don su kiyaye.
Masha Allah, dakta, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Abu na ƙarshe, duk da a yanzu zan ce ka manyanta ko kuma daga cikin burikanka ka riga Allah ya taimaka ka cimma wasu.
Haka ne.
Yanzu duk da ba a rasa ɗan adam da buri, akwai wani buri ne da ya rage maka wanda kake so ka cimma yake zuciyanka sosai, ko kuma kai?
Alhamdulillah, akwai buri da ya daɗe kuma har yanzu bai fita daga zuciyata ba. Ina so in ga na cimma wannan nasara. Shine a harkar wannan ba da taimako da muke wa al'umma ta fanni daban-daban ta hanyar ayoyin Alƙur'ani da itatuwa masu inganci. Ina so in ga na samu na yi amfani da wata dama da na so in yi ta da farko, na ba wa kaina lokaci, ban san gobe ba, ya zame min wa'azi.
Haka ne.
So ina so in ga na tabbatar da na samu asibiti na maganin gargajiya a wannan gari mai albarka na garin Bade.
Masha Allah.
Na assasa shi, wanda zai zama haɗe da koyar da masu maganin gargajiya yadda ake ba da magani wa ɗan adam amfani. Kuma asibitin ya zama zakaran gwajin dafi a ko'ina wajen ba da taimako akan al'umma, maza da mata, manya da yara baki ɗaya.
Masha Allah. Wannan buri Allah ya taimake mu, don zai amfanar da mutane sosai, musamman wanda suke ganin kaman yanayin ba da maganin gargajiya wasu suna ba da shi ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma amfaninsa bai kai maganin asibiti ba. To amma ta hanyar nan, da izinin Allah, idan aka samu Allah ya taimake mu aka buɗe, mutane za su tabbatar da mahimmancin maganin gargajiya, tunda ta hanyar asibiti ne, sannan ko menene za a yi shi bisa ƙa'ida da kuma wannan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya tabbatar da wannan buri, kuma Allah ya cika sa.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. To masu kallo, yanzu ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na IB Yobe Talk Show. Insha Allahu za mu rinƙa kawo muku wasu mutane wanda za ku koyi darasussuka da yawa daga bakin su, kamar yadda kuka ɗauka akan dakta kuma sarki na masu maganin gargajiya na ƙasar Bade. Na gode muku sosai, ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu da kuma YouTube channel ɗinmu mai suna IB Yobe Talk Show, daga kan Instagram, TikTok, Facebook da kowane social media handles ɗinmu. Na gode muku sosai.